A nan duniya, lokacin da kake cikin ciki, baka da alaƙa da kowa, baka magana da kowa. Da ka zo nan duniya, kana magana da mutane da dabbobi. Idan ka je can kuma, sai ka yi magana da mala'iku. Gaba gaba kake ƙarawa. Wannan duniyar wani irin gida ne mai ban mamaki. Da ka zo shigowa cikinta, ka shigo kana da kyan gani, kowa yana ganin ka abun, kowa yana ganin ɗan jariri, a ta ɗaukan hotonsa ana ta turawa. Uwa tana murna ta nuna shi, uba yana murna ya nuna shi, ko yana kuka sai ga yayi kyau. To amma wannan duniya, saboda bala'inta, ka shigo kana da kyau, amma ran da za ka bar duniya, don Allah ka dubi gawa ka gani, sai ta mutsutsuka mutum. Ta bayan ta sa a duniya yana ƙara kyau, sai ya kai peak ɗinsa na kyau, ya kai peak ɗinsa na ƙarfi. Khalaqakum min da'af thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa shayba. Sai mutum ya zo ya kai ƙarshe, sai mutuwa idan ta zo, kafin ta kai shi, galibin mutane kafin su mutu sai sun yi ciwo, sai ciwon ya sa mutum ya zama kaman ba shi ne wane ba. Idan mutum yana ciwon ajali, ka je ziyartarsa, in ka gan shi za ka ga ya baka tausayi. Duniya ba ta sallamar mutum sai ta masa kaca-kaca, ta ɓata masa kamanni, ta nuna masa duk abin da ta bashi sai ta karɓe. Lokacin da yake cikin uwarsa ya fito fresh, ya shigo mata yana da kyau, amma wallahi ba za ta bar shi ya fita yana da kyau ba. Sannan ya shigo duniya ya samu abubuwa da yawa, ya taka matakai da yawa wanda Allah ya alkawari la tarkabunna tabaqan an tabaq. Duk abin da aka rubuta masa na arziki ya ci, ya tara, da dukiya da mulki da 'ya'ya da matsayi da fame da ya samu a duniya. Amma saboda butulci na duniya, ran da ta zo sallamarsa ba za ta bar shi ko kamfai ya ɗauka ba. Kamfai pant ba zai sa ba wallahi. Ko zobe ne a hannunsa sai an cire, ko ɗan kunne ne a kunnenta sai an cire, ba zai tafi da komi ba. Sannan idan ya zo tafiya a nan duniya, ya samu dama ya gina gida ɗaki ɗaya, ko da mai mita 12 ne, ko mai wasu ɗakin ma wanda ya fi ƙarfin kwanan shi, ko mai bene, ko ma gidaje ko filaye ko gonaki wanda sun fi ƙarfin kwanansa shi. Amma ranar da ta tashi koransa a duniya, ba za ta bar shi ya ɗauki ko da tako biyu ba. Haka za ta je ta ɓoye shi a wani wuri inda bai wuci ya samu zurfin mita 2 ba a sa shi, kuma wanda in aka ga alamar ma yana da space sai a ce a ƙara matsewa. Iya abin da za ta bashi kenan ya tafi da shi. Kuma shi ma in ta zo bashi, ba za ta bashi ya zauna a sama ba, sai dai zauna a ciki, sai ta rufe shi. Shi ne ma'anar summa amatahu fa aqbara. Duk waɗanda suka taɓa taka duniya sai da duniya ta taka su. Duk waɗanda suka taɓa zama a fili sai da duniya ta ɓoye su, aka daina ganin su. Ta bayyana su zuwa wani lokaci, daga baya kuma sai ta ɓoye su zuwa ƙarshen lokaci. Ba za a sake ganin su ba sai dai a wata rayuwar, amma a nan kan sun tafi kenan. Tun da ta rufe annabawa, aka sa mata, aka sa musu ita a kansu, wallahi da ni da kai ma sai an ɓoye mu, sai ta danne mu a kwance. A nan duniya kana tsaye kana tafiya, kana zaune kana hutawa, kana kishingiɗe kana shaƙatawa, kana kwance kana sararawa. Amma in ta sa ka, za ta danne ka ka kwanta yadda ba za ka samu inda za ka iya miƙewa ka zauna ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama aka haƙa kabari aka sa shi a ciki, kamar yadda za a sa kowa a cikinmu. ‘Yarsa na Fatima take cewa Anas, afatabat anfusukum an tahthu turaba ala rasulillah?
Yanzu ku har ranku ya muku daɗi ku ɗauki manzan Allah ku sa a ƙasa, ku ɗebi ƙasa ku sa masa? Ya ce wallahi ma tabat walakin arghamnaha irghama. Ya ce rai ba zai yi daɗi ba, amma dole sai mun yi haka. Mun sa ran dole shi ma sai da muka sa shi a ƙasa ya kwanta, kuma sai da muka kawo ƙasa muka ɗora masa. Idan ƙasa ta iya danne annabawan Allah, idan ƙasa ta iya shigar da annabawa a cikinta, wane ne ƙasa za ta bari? Amma a lokacin da muke rayuwa a samanta muna mantawa da duk wannan. Wannan duniyar ku bayan Allah ya gama gaya mana haƙiƙaninta, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khair wa abqa. Sai gashi kuna fifita zaɓin rayuwar duniya, ita ce kawai a gabanku, ita kuke tunawa, duk hankoronku a kanta ne. Alhali lahira ta fi duniya alheri, kuma ta fi tabbas, kuma ita idan an ce ta, ta fi wanzuwa. Wannan duniyar ba ta da wanzuwa, ita ma kanta ba za ta wanzu ba, ballantana ta wanzar da na cikinta. Wannan duniyar duk wanda ya ɗauka cewa asalin burinsa da ƙarshen goal ɗinsa da objective ɗinsa a cikin wannan duniyar yake, wallahi ya yi asara. Man kana yuridu al'ajila ajjalna lahu fiha ma nasha liman nurid thumma ja'alna lahu jahannam yaslaha madhmuman madhura. Duk wanda ya zama target ɗinsa da objective ɗinsa shine wannan duniyar, to za mu bashi, amma ba tabbas, ba tabbas. Za mu zaɓi waɗanda muka ga dama sai mu basu, sannan in mun zo basu kuma mu za mu yi determining nawa za mu basu. Haka duniya banza ce, ba wanda zai neme ta wai ya same ta don tabbas, sai idan Allah ya rubuta cikin waɗanda za su samu. Sannan idan Allah ya rubuta cikin waɗanda za su samu, shi zai determining nawa zai baka a ciki, ya ba da kuma nawa. Sannan sai ya koma ya dubi zuciyarka, idan asalin ultimate target ɗinka shine ita, to zai baka ɗin. Kuma ba dole ya baka duka ba, zai iya san maka. San maka da bakan ba tabbas bane, yana iya hana ka, amma jahannama kan tabbas sai ka shiga. Iya waɗanda suke da rabo a lahira su ne waɗanda ba duniya ce bukatarsu ba. Ita lahira tana ga waɗanda damuwarsu ita ce lahira. Duniya kuma tana ga waɗanda suka so duniyar, amma wanda Allah ya ga dama ya ba su. Man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilai. Idan bukatarka da niyyarka akan duniya ne, to wannan duniyar ita ce iya sakamakonka. Mutane nawa ne suke neman duniya ta hanyar su kashe mutum? Mutane nawa ne suke neman duniya ta hanyar su wargaza wa kowa su su samu, amma sun samu ɗin a tabbas? Mutum nawa ne garin neman duniya zai rasa duniyar? Mutum nawa ne garin neman biyan bukatarsa shi bai samu biyan bukatar ba, amma kuma ya tafi lahira? Wahila bainahum wa baina ma yashtahun. Duniyar nan bata da tabbas, ba wani mutum a cikin duniya da zai ce shi abin da yake so dole haka zai samu. Am lil insani ma tamanna, akwai mutumin da ya isa ce sai abin da yake so zai samu? Falillahi al-akhiratu wal ula. Allah kadai shine wanda yake yin abin da yake so, shine mai duniya, shine mai lahira. Allah madaukakin sarki ya ce dangane da wannan duniya, wannan duniyar ba komi ba ce sai wani ɗin jin daɗi, amma daɗinta na ruɗi ne. Wamal hayatud duniya illa mata'ul ghurur. Jin daɗin duniya ba komi ba ne sai jin daɗi irin na ruɗi, ba tabbas ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama a ɗabi'arsa yana yawan nuna wa mutane baƙin wannan duniyar, baya nuna masa ƙawarta, saboda ba sai ya gaya maka ba, ai ƙawarta kana gani. Akwai abubuwa da yawa da Allah ya sa duniyar nan tana da kyau, sai Ya ƙawata ta ga idonka. Wa zayyana halin nazirin wa laqad zayyana sama'a ad-dunya. Allah ya ƙawata ta saboda ka gani, ba sai an gaya maka ba. To inda baka sani ba, sai Annabi sai yana gaya maka. Duk yadda kake ganin kyau a nan, asalin kyau ba yana can ne. Kar wannan kyan ya ruɗe ka. To amma Allah ya sa duniya ta zama tana da wannan kyau ɗin ne saboda da haka ne zai iya jarrabar mutane. Inda duniya tana da duhu kamar rayuwar da muka bari a baya na cikin ciki, fi zulumatin thalath, inda duniya tana da duhu kamar rayuwar da za mu je ta gaba ta cikin kabari a yanda yanzu muke gani, da kowa zai aikin lahira, to da zai zama kuma lahira ba ta mai rabo ba ce, ta mai aiki. A'a, da sai zama kowa ma zai aikin duniya. Amma Allah ba haka yi ba. Da Allah maɗaukakin sarki haka yake so, da sai sa duniyar ta zama wurin da zai sa kowa ya yi imani. Amma Allah ba haka yi ba. Sai Allah ya sa duniyar sai wanda ya iya sallamar wannan kyan, ya zama bai yaudare shi ba, kuma ya gane cewa lallai duniya gidan yaudara ce, to kafin sai ya zama shi kuma zai iya samun rabon lahira. Wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin Sahihu Muslim, yana tafiya tare da sahabbansa, sai suka biyo ta kasuwa. Ai ba inda mutum zai je ya ji son duniya yana bijiro masa kamar ya je ga an babbaza kaya a cikin kasuwa. Sai ke ce wa sahabbansa, bayan sun wuce, sai ga wani mushe an jefar a kirmin kasuwa. Mushe ne na ɗan ƙaramin taure mai yankakken kunne. Sai ce wa sahabbansa, wa ke son wannan ya biya dirhami 1. Suka ce, ya Rasulullah, wa zai so wannan ko kyauta ma? Shi yasa kaga an jefar, ai ba wanda yake buƙatar wannan, ballantana a ce sai ya ba da kuɗin shi. Yace suka ce ko da yana da rai ma, mai yankakken kunne wannan nawa za a saya, ballantana mushe? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na rantse da Allah, yadda kuka ga wannan yake zama abun kyama, abun banza a wurin ku, to duniya ta fi zama abun banza a wurin Allah sama da yadda kuke ganin wannan. Saboda inda duniyan nan ba a bar banza ba ce, ba yadda za a yi Allah ya tara waɗannan kayan alatu na cikin duniya, ba yadda za a yi Allah ya ƙawata duniya da abin da take ɗin nan, kuma sai ya kawo abokan gabansa sai ya ba su ita. Ai banza ce a wurinsa. Inda tana da wata daraja, ma saƙa kafiran shurbata ma, da ko kurɓin ruwa ba zai ba wa kafiri ba. Amma sai zama waɗanda suke ƙiyinsa su ne super powers a duniya, su ne masu riƙe da economy a duniya, su ne masu da yanke cewa wa zai zauna lafiya, wa zai zauna cikin yaƙi, su ne masu riƙe da tsaro, su ne masu deciding wa zai zama shugaban ƙasa a ina. Sai Allah ya sa abokan gabansa wanda suka ƙi shi sai ya ba su wannan, saboda duniyar ka gane cewa abar banza ce. In tana da muhimmanci, ba zai ba wa wanda yake abokin gabansa ba.